Nabiyil Karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da zagayowa cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu, a inda za mu ci gaba da karanta kashi na 7 bayan dakatar da shi da muka yi a cikin kashi na 6 a watannin da suka gabata. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. A yau Disamba 12 na 2022 ɗin nan za mu ci gaba da karanta littafin ƙaddarar rayuwarmu. Rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne. Ku danna subscribe na tashar Darussan Littafin Hausa a YouTube, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku danna follow na Hausa Novels TV da ke Facebook, sannan ku danna ƙararrawa domin samun littafin ƙaddarar rayuwarmu, littafin ƙaddarar mu, wato ɗayan spin off ɗin na littafin Sirrin Ruhi Season 1 da kuma sauran littattafan Hausa Novels TV. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. A can ɓangaren Malik kuwa, halin da Aisha take ciki haka shi ma yake ciki, kuma amsa ɗaya ruhinsa ya gaya masa tamkar da na Aisha. Malik ya rintse ido cikin takaici ya ce, "In dai haka ne ina son Aisha, to wannan so ba shi da amfani a gare ni. Zuba shi ya kamata na yi a kwandon shara na zubar. Ba zan taɓa cin amanar Mahmud Bai ba da ya haskaka mana rayuwa. Wa ya gaya ma za ka iya watsar da soyayya ta gaskiya kamar haka, Malik? Ina, ba shi yiwuwa. Shi so sama ma kansa wuri yake, kuma da zarar so ya afku babu abin da ya isa ya dakatar da shi. Ya kamata kuwa ka fi kowa fahimtar hakan, duba da abin da ya faru ga family naku shekaru 5 baya. Ya rage gare ka Malik, a halin yanzu ka karɓi ƙaddararka ko kuma ka ci gaba da yaudarar kanka." A nan muka tsaya a kashi na shidan da ya gabata, yayin da a yanzu za mu ci gaba. Washe gari aka ci gaba da hidindimun biki yanda ya kamata, inda kowa ya shirya tsaf, don kuwa har 12 ta yi kuma ƙarfe 2 ne za a ɗaura aure. Malik yaƙe kawai yake ma mutane, haka Aisha, don kuwa ta gama sadaukarwa, wato ta gama sadakarwa, kuma ta gama tabbatarwa cewa tana son Malik. Tsaye yake bayan ya ɗan yi nesa da jama'a, idanunsa suna shitatar da hawaye sanda yake hango yadda lamuran biki yake tafiya. "Ina tunanin babu ƙaddara ta farin ciki a ƙaddarar rayuwata ni Malik, duba da lamarin da ya faru a family namu da yadda komai ya tarwatse. Duba da abin da ya faru da Daddy da Suraj, ga mutuwar Bilal Bai. Ban san wace duniyar momina da sauran 'yan uwana suke ba. Na kamu da son Aisha, amma ba ni da himman da zan fuskance ta na bayyana soyayyata a gare ta har na yi tunanin samunta. Idan kuwa har na aikata hakan, na kasance babban maci amana. Sai dai na san a yanda nake ji a halin yanzu, idan har aka ɗaura auren Mahmud Bai da Aisha, mutuwata ta zo. Kamar yadda ni ma rayuwata ta zo ƙarshe, Malik." Kamar daga sama ya jiyo muryar Aisha, ya yi saurin juyowa ya yi arba da ita, ita ma tana shatatar da hawaye. Sun yi ma junansu kallon kallo ya kai na kamar minti 5 kafin Aisha ta saki doguwar ajiyar zuciya cikin sassauta kukanta ta ce, "Malik, soyayyar mu sarrafta ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dukanmu mun kamu da son junanmu ko da kuwa ba mu shaƙu da juna ba. Sai dai unfortunately babu amfanin soyayyar mu Malik, domin dukkaninmu ba za mu iya cin amanar Mahmud Bai ba, wanda ya ba mu sabuwar rayuwa a sanda muke buƙatar haka." Malik ya ajiyar zuciya cikin ƙunar rai ya ce, "Haka ne Aisha, a tunanina a ƙaddarar rayuwata akwai samun macen da nake so. Ashe ba haka ba ne, babu wata kyakkyawar makoma a rayuwata ta duniya. Wani zubin nakan yi tunani in ga gara mahaifina ya yi rayuwa da momina na tsawon shekaru 21 cikin soyayyar gaskiya. Daga baya ya zo ya samu Suraj, wanda suka yi rayuwar soyayyarsu ta tsawon shekaru 5. Amma ga shi ni, ji yanda rayuwa ta kasance mini.
Ko da ya zo nan a maganarsa, sai suka rungume juna cikin kuka da tsananin shauƙi. Aisha ta ce, "I love you, Malik, I love you so much." Malik ya ce, "I love you too, Aisha." Abin da ba su sani ba shine ana nan ana ɗaukar su hoto. A san mansion kuwa, lamura ne suka ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali. Aziza ce ta soma tambayar Aisha, "Aisha, lallai akwai abin da yake damun ki. Dan kina ƙoƙarin ɓoyewa, amma fuskarki ta nuna yau gaba ɗaya baki cikin farin ciki. Me yake damun ki?" Aisha ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce, "Nothing, Aziza, ba komai. I'm just nervous. Aziza ta gyaɗa kai kawai ta ce a ranta, "Me yasa nake jin cewa kamar ƙarya Aisha take? Lalle da abin da yake damunta. Ko ma meye, ina fata Allah ya sa ya zo da sauƙi." Sai da aka taru misalin ƙarfe 1:30, jira ake ƙarfe 2 ta yi a ɗaura aure, sai video message ya soma shawagi a wayoyin mutane, aka soma duba. Bidiyo ne wanda Malik da Aisha suka yi confessing love to each other. Sai dai an yi edit ɗinsa, an bar sa iya inda suke exchanging "I love you" suka rungume juna. Nan da nan gidan ya ɗau surutu, aka riƙa nuna Malik da Aisha. Wata mata ta zo ta ce ma Aisha, "An dai ji kunya, wallahi kunyar duniya kin gama jin ta, Aisha. Ki rasa wanda za ki ci amana sai Mahmud? Dama tsintattar mage ba ta mage. Mahmud ya ɗauko ki kina a jaririya cikin tsumman goyo shekaru 20 baya. Cikin shege ne ke, ‘yar karuwa ce ke, ‘yar gaba da fatiha ce ke, kuskuren kwandom ce ke, duk bai damu ba. Ya baki sabuwar rayuwa, ya zama miki uwa, ya zama miki uba, amma shi zaki ci amana, Aisha, ki rasa ma da wa sai Malik?" Wata matar ita ma ta ɗauka a sanda ta fuskanci Malik ta ce, "Yo ke a tune ba ki ga mara kunyar ba Malik? Me ba mu sani ba game da shi dan dai mun yi shiru, nan ba haka ba shi ma Mahmud ɗin ya tsinto shi a sanda ya zama bunsurun kwararo yana bin matan mutane yana musu fyaɗe. Ki tambaye ni dalili. Ubansa da uwarsa sun rabu sanadiyyar ubansa ya zama ɗan luwaɗi, ya rabu da uwarsa, ya ja saurayinsa suka bar garin. Bayan sun mutu ne fa ya shiga wata rayuwa. Mahmud ya taimake shi wajen saita masa rayuwa, amma jibi yau matar da zai aura yake so. Lalle Maliki ka gaji cin amana, wannan ba wai ba ne." Malik da Aisha hawaye ne kawai yake shatatar musu. Wata mata ta ce, "Oh my God, yanzu ɗan ɗan luwaɗi ne ya shigo ya samu gindin tsama yake shiga cikin tsarkakkun mutane irin mu har yake iya shuka tsiya haka? Wow, duniya ta lalace." Lokacin da Mahmud ya iso gare su, sai ya janyo Aisha ya tarar da ya taho da ita ga kusa da Malik a sanda jikinsa ke rawa, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, a sanda su kuma suke duƙe suna shatatar da hawaye. "Malik, Aisha, ina son ku gaya mini gaskiya tsakaninku da Allah. Shin wannan bidiyo gaskiya ne cewa kuna son junanku?" Shiru ne ya gitta ma hall ɗin gaba ɗaya. Kowa ya ƙuro musu ido domin jin wace amsa za su ba mu Mahmud. A hankali suka ɗago kai suka ƙura ma junansu ido, hawaye zafafa yana shatatar musu, especially Malik wanda yake tuna ɗatatan maganganun da wannan mata ta gaya masa wanda ya shafi mahaifinsa. "Malik, Aisha, ina tambayar ku, shin wannan bidiyo gaskiya ne cewa kuna son junanku?" To mu tafi ga izuwa kashi na 8 a gobe, December 13, 2022, domin jin ci gaban wannan labari. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, barkanmu da dawowa cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu da kuma ƙaddarar mu spin-offs na littafin Sirrin Ruhi zango na farko. Tare da ni Ismail Modibo a Hausa Novels TV da kuma Dausayin Littafin Hausa.